Ma ba wani evidence ku samu a wajen nan?
Babu.
Ba ku samu kowa a wajen ba?
Ko mutum ɗaya.
Amma ya kai ka san da mutuwar nan? Kamar misalin ƙarfe nawa aka kira ka?
6 shaura ne.
Where are you? Sa shi a mota.
Kullum ki zauna kina ta kallon kallon nan haka kuma bacci ya zo ya kwashe ki.
Haji, kuma baka tashe ni in shiga ciki ba?
Eh, yanzu ɗin ma ai tashin ki ne saboda fita zan yi. Kuma ina sa ran in na ma fita sai gobe da safe zan dawo.
Ba ka fita za ka yi ba, ina za ka a wannan tsohon daren?
Eh, zan biya office in ɗibo wasu document saboda mai gidana ne ya zo daga Abuja. To ina jin zuwa gobe yake so ya koma, cikin daren nan zan je za mu zauna za mu yi lissafi da shi.
Haba Alhaji, ya kake nema ka rena min hankali? Wani irin mai gida ne zai zo ya kira ka a cikin iyalinka a wannan tsohon daren? Kalli fa lokaci. 12 da motsi. Kuma ya ce ka fita bayan ya san kana da iyali?
To amma banda abin ki, su iyalin idan ba kasuwa ba ofis ba hada-hada ta abubuwa suna shigowa, za ku zauna ne? Ba za ku zauna ba. Saboda haka shi yasa dole yanda za a ba iyali muhimmanci, dole a ba ofis muhimmanci, a ba kasuwa muhimmanci.
Gaskiya Alhaji, renin hankalin da kake min yayi yawa. Kawai dai ka ce min ka kullo zaka tafi neman matanka. Shi yasa zaka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema. Shi yasa zaka fake da haka. Amma duba ka ga yanda nake. Amma ka tsallake ni ka tafi.
Kin ga Hajiya Rahama, billahi allazi la ilaha illa huwa, bakin ki ke yawan kalmar wannan kalmomin a kaina. Ke ba damar in fita wata sabga. Yanzu ranar cikin dare kina gani jini na tafi bayarwa asibiti, amma kika ce min wajen wata na tafi. Dan me zaki riƙa min irin wannan abu?
Yau ka fara fakewa da guzuma a cikar sana? Yau ka fara? Zan ci gaba da gaya wa Allah sai ya saka min akan zalunta ta da kake. Ba abin da bana yi duk dan saboda kai. Karfe nawa yanzu? Duba, har bacci ya ɗauke ni dan in faranta maka, amma zaka tsallake ni ka tafi. Allah zai saka mu.
Ni ma Allah zai saka mani, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina. Aikin banza, aikin wofi.
Allah zai saka mu cikin gaggawa. Allah ya zan yi sallah, zan ci gaba da gaya Allah sai Allah ya yi min haƙƙi. Wannan wani irin zalunci ne.
Ok sir, amma kamar a watan da ya wuce ma kisan da muka samu duk kusan iri ɗaya ne, shi ma an yi amfani da wannan hodan ne aka shaƙa mai a yanda muka samu gawar shi. Kuma a iya binciken da muka yi a area, mun shiga cikin hotel ɗin mun yi bincike, a nan ne muka ɗan samu wani abu don sun tabbatar mana da cewa ya shigo tare da mace. Sannan kuma ɗakin da ya shiga sun shiga tare da mace, don akwai mai shara da ya ce ya gansu tare da mace a ciki, amma lokacin da aka dawo aka samu gawar kuma sai ya zamanto babu kowa a ciki, gawar ne kawai a ciki.
Wannan kisan yana da alaƙa da mutum ɗaya ne ke yi ne?
Ko kokwanto ba na yi sa, saboda duk abin da muka duba da iri ɗaya ne, ko dai da ba mutum ɗaya ke yinsa ba, To wanda ke sawa a kisan nan mutum ɗaya ne.
Abin is confusing, seriously. Kana nufin ka ce min mace ce ke yin kisan nan?
Ko kwanto babu a wannan magana.
What I will do, ka gane, I will give you maximum cooperation a cikin wannan harkar. So I like your outfit kamar yadda kake fita a haka. Kai disguising kanka ka je duk abin da ya kama a yi shi. So you should make sure kai breaking wannan abu a ciki.
I will try, sir.
So ina da confidence a kanka. Ni zan baka maximum kamar yadda na gaya ma duk mutanen da ake buƙata. Use your brain. Make sure kai breaking nashi. Understand?
I will try, sir.
Alright.
Thank you, sir.
Bakar ashana ko na gari.
Gaskiya baby kina shanawa fa, na ga sai wani haske kike kina kyalli wallahi.
Allah ko?
Wallahi tallahi.
Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore.
Bari in ɗan taɓa musu.
Ke? Uban waye baki daman shigo mana da wani ƙato cikin gida? Ke wuyan naki har yayi kauri haka da zaki rinka shigo mana da ƙatti cikin gida?
Don girman Allah anti ki haƙuri.
Kai kuma malam tun da ba gidan tsoho ba ne ka iya tashi ka. Tashi mana, tashi. Fita mana, fita. Fita mana. Dama a nan ka zo ka same shi.
Anti don girman Allah ki haƙuri kake faɗa ma anti.
Ai dama an riga da an gaya miki dokar gidan nan babu saurayi ko ba a gaya miki ba amma saurayi a cikin gida? A cikin gida?
Don girman Allah anti ki haƙuri.
Ka da ɗauko mishi shisha? To ni da ke ne wannan.
Don Allah ki haƙuri kake faɗa ma anti babba anti. Anti.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa zai
Wai ke na ga ina magana hankalinki na kan waya. Kuma kin san hankalina akan ki yake.
Ina sauraron ki.
Abin da ya sa na tara ku a nan, na ce ku zo mu haɗu mu yi magana. Gani ne duk cikin matan da na tattaro na kawo cikin gidan nan na tara. Babu mai future ɗinku. Babu mai structure ku. Kuna cikin ƙuruciyarku. Shi yasa na kira ku nan saboda nema. Na samu kuɗi da ku. To amma ina so in faɗaɗa wannan harkar, wannan business ɗin tamu ta tashi a nan ta koma Abuja.
Abuja kuma anti?
Bakar ashana ko na gari.
Abuja? Me?
Komai yayi farko a rayuwa zai ƙare.
To gani mun yi da yawa a nan. Idan muka zauna muka ce za mu ci gaba da yi a nan, wata ran fa asirin mu zai tono.
Eh to anti, gaskiya ne wannan shawarar da kika kawo na komawa Abuja ta yi.
Bakar ashana ko na gari.
To amma me kike gani akan wannan maganar kisa? Ba kya tunanin mu kawo wani sabon salon da za mu buge mutum ko wani abu mu ƙwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba, ko a samu hodar da za mu baɗa masa mu hidiman mu mu ƙara gaba.
Bakar ashana ko na gari.
To ke kuwa banda abinki, me dan an kashe ɗan bariki?
Rai fa anti.
To shi ne ne? In dai za a samu abin da ake so.
To yaushe ne kenan tafiyan Abuja?
Ban deciding yaushe ba ne. Ban yanke lokaci ba. Amma duk sanda na yanke lokaci zan sanar da ku.
Ha? Ai mu koyaushe ma a shirye muke. Inda za a samu ƴan silalla.
Shi yasa nake son ku, saboda a cikin ƙuruciyar ku kuke.
Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa zai ƙare.
Ku zo ku ɗan haɗa min shishan nan.
Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
A'a, Sadiya? Lafiya na ganki a nan kina tsaye kina tunani ke kaɗai?
Ki bari kawai.
Wai yanzu a ce sai ka kashe mutum tukunna ɗan adam tukunna kai za ka rayu?
Shi yasa ba kika ga tun da nake ba a taɓa zuwa aiki da ni an yi nasara ba, saboda gaskiya ina tsoron kashe mutum.
Ni dai an yi ɗaya da ni kuma ɗan ba ƙara.
Ai ni fa da ma ina da hali ko wallahi guduwa zan yi, don gaskiya na gaji da irin wannan.
Ki gudu ki je ina, ai tun da mun riga mun shigo shi kenan, ka ce za ka fita a kama ka. Idan ka zauna a ciki, duk ran da bala'i ya zo ya haɗa da kai. Abin da ya zama rana zafi inuwa ƙuna, bayan da za ka yi sai da kai mu haɗa da addu'a.
Da yanzu fa kana gida da ɗan mijinka abinka shikenan, in dare yayi baka da wata matsala.
Oh, daman kina da aure?
Wallahi ina da aure na, in gaya miki. Auta ta zo ta same ni tiryan tiryan, ta kawo min naira ɗai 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 har naira 200,000 ta sa na kashe shi.
Ni ka kin ga daman can bazawara ce ni. Allah ya zo ya haɗa ni da mijina. Kar ki ɗauka wata matsala ce tsakanin ni da shi, ci da ni ne kawai baya iya yanda ya buƙata. Wata rana a samu, wata rana ba a samu ba. Wata rana ina zaune ina tafiya muka haɗu da auta a cikin ɗan sahu.
Allah ya fidda mu.
Amin.
Kowacce ta buɗe kunnenta ta saurare ni. Tun daga lokacin da na gayyato kowaccen ku cikin harkata, mun samu motoci guda huɗu, wanda kuɗinsu ya kai kimanin miliyan 6 sayan sata, da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 13. Idan aka haɗa ya zama miliyan 19 kenan. Mun kashe mutum uku, kun ga a hankalce faɗuwa aka yi. Saboda kimar rai uku ta fi darajar miliyan 19.
Bakar ashana na gari, komai yayi farko a rayuwa zai.
Don haka na yanke hukunci nan da wata 1 za mu koma Abuja.
Wajibi ne mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Don wannan harkar idan aka yi nasara, dukanmu ne muka yi. Idan kuma ɗayanmu ya samu matsala, dukanmu ne muka samu. Babu wanda zai kuɓuta. Don haka mu haɗa kai wuri guda mu zama maja. Wanda duk wanda muka zalunta yana ji yana gani bai isa ya ɗauki mataki ba.
Bakar ashana na gari, komai yayi farko a rayuwa zai ƙare.
Da fatan dai kin gane ni.
Eh, kamar kai ne wanda nake gani tare da Sadiyan Garari.
A to, abin da nake so da ke, na ga yanayinki a cikin waɗannan tafiyar gaba ɗaya kin bambanta da su. Shi yasa nake so mu yi wani abu ɗaya da ke in zai yiwu. A sakamakon da yake gani na a cikin ku, na san zaki mamaki idan na gaya miki cewa ni I'm policeman. Saboda haka ni police ne, kuma na shiga cikin ku ne, ko in ce ina shiga cikin ku ne dai in tabbatar da wasu abubuwa da wasu bincike-bincike da muke yi a ɓangaren ma'aikatan mu. Kuma ina so idan har zaki bani haɗin kai, to duk wani abin da za a yi ni zan yi ƙoƙarin in cire ki, saboda na ga ke abin kamar baki nisa a cikinsa ba. Gaba ɗaya binciken da muke mun riga mun samu abubuwan da muke so, wanda ya rage kalilan ne na tabbatar da abin da muke bincike a kan shi. Idan har za ki iya bani haɗin kai ki gaya mun gaskiyar abin da yake faruwa akan kashe-kashen da ake yi a cikin gari ko ina, to ni kuma zan iya miki alƙawarin duk wani abu da ya tashi muka tashi za mu yi a cikin mutanenku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a cikinsu. Abin da nake so ki gaya min shine meye gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi.
Eh to, zan gaya maka gaskiya, Amma sai in ka yi min alƙawari ɗaya. Alƙawarin nan kuwa shine duk inda aka shiga aka fita za ka cire ni a ciki.
Wannan aikinmu ne na 'yan sanda, kuma na gaya miki zan iya ƙoƙari na. In Allah ya yarda ba wani abin da zai shafe ki.
To gaskiyan dai magana shine duk wani kashe-kashen da kuke gani a bakin titi muke yin shi. Amma fa maganan gaskiya, ni dai ba da ni ake yi ba, saboda ni ban ma taɓa fita aiki an yi nasara ba. Dan gaskiya ina tsoro, ba zan iya kashe mutum ba, ni ba na kisa.
To wannan abu ne mai sauƙi ai. In Allah ya yarda duk wani abin da ya shafi bincike ko in muka zo aiki a cikin gidanku zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a ciki. Abin da nake so ɗaya kawai da ke, a duk lokacin da kin ga ma'aikatanmu sun zo ko sun zo kama ku ko ana magana a kanku, ba na so ki nuna akwai wani abin da muka taɓa yi tsakanina da ke wanda ya shafi sirrin da muke yi yanzu. Idan kika yi min wannan, duk iya ƙoƙarin da zan yi kuma zan yi, zan cire ki a cikin wannan kes ɗin.
To na gode.
To na gode.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Ai kin san kuma ba zai ba wallahi. Ina ganin abin da ake Allah zai bar mutum kuwa. Ko kadan wallahi Allah zai bar mutum kuwa. Ai kin san lamarin ba. Ah wallahi. Ai kawai dai Allah ya shirya. A wallahi. Amma
Ai gaba ɗaya ne kamar gashi kamar Mariya ba? Mariya?
To ita ce babba.
Mariya?
Hakkin wani.
To ba da ita ta jawo wannan harkar ba.
Farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore.
Su ne sa.
Babu
Ayo an da Alex. Them all. Tsaya, ku tsaya, ya isa. Kar wata ta ƙoƙarin gudu. Akwai ma'aikatan mu sun kewaye gidan nan. Duk wanda ta ƙoƙarin gudu za ta fuskanci matsala. Ku shige mu tafi, akwai mota a hankali. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Come out, arrest them.
Mu je. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je ce ta biyu ƙarshe. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wait, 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 wait. Wannan ba ta da mutunci, sa mata hankali.
Okay, sir. Je.
Go front, go front.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana.
Mu je da Allah, mu je mana. Fast, fast, fast. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je. Kar Allah ya sa ku shiga mana. Mu je mana ki aka ce. Allah wuce. Ku samu guri ku zauna. Ku samu guri ku zauna. Kai ku saurara mana, ku mana shiru da Allah. Ku mana shiru aka ce.
Kika ce laifin muka yi bacin maga masu can laifin a can muku a ba kama siyan mu.
Ba fa ki da kunya fa ke ba. Ba ki da kunya ba.
Kana ji na?
Haka zai sa.
Da ita da mai handcuff ɗin nan ka sa su a
No, relax. Kana ji? What you should do yanzu, ku ɗauki sunayensu. Make sure kun ɗauki kuma idan akwai wani abu an
Duk
Kana ji na ko? Wannan karka bata a cikin su.
Ke gyara zamanki. Ba za ki juya ba.
Gaskiya Allah bai ga mai laifi na sai kai ke mun faɗa.
Nan ko gidan daɗi ranki ne. Ɗauki attendance ɗinsu.
Ya sunanki?
Khadija Ibrahim.
Ke kuma ba? Na nawa? To. Ke kuma da gefen ke ne fuska haka. Magana nake yi ba.
Abu Ballagaza.
Sunan mahaifinki ba? Sunan babanki ba ki magana ba? Ke hege ya ce baki da uba kenan. Ke fa?
Sadiya Garar.
Sunan babanki ba?
Garar.
Ke kuma fa?
Abu kafan kaza.
Sunan babanki ba?
Kafan kaza.
Ke wuce ta gefe ana miki magana kin sun da kai.
Auta Hussein Ali Muhammad.
Ranka daɗe, an gama attending ɗin waɗannan mutanen.
Ke nake saurare.
Yallaɓai, dan Allah ka tsoratar da ni. Na gaya maka gaskiya.
Menene alaƙar ki da Mariya?
Wallahi ƙawata ce kawai. Kuma sai da ƙwaya nake yi. Ita ma saya take zuwa ta yi a wajena.
Lafiya, me faru?
Dan Allah ki taimaka mana, wallahi tun safe ba mu ci komai ba.
Kin ga na miki kama da mai bada taimako ko sadaka?
Wannan baiwar Allah, ba abin da muka sa a baki ni da mahaifiyana, don Allah.
To ni ma ƙwaya nake sayarwa, tun safe nake tsaya na ₦5 ban yi ba. Sai dai ita zan ba ku.
Ƙwaya?
Yan nan ƙwaya me, gero ko dawa?
To ko mata mai ce ke dai ba a baki taimako ba.
Amma gyaɗa ce. Ba na ƙwayar.
To shi. Iya, kuna tambaya wai menene menene ko mata menene, a baku kawai. Gashi sau afa afa afa.
Kuma ba wanda ya sani in ba wanda nake sayarwa ba. Wannan shine alaƙata ta farko da ita wallahi yallaɓai.
Daga nan fa?
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.